Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Honorable Murtala Sule Garo, mai girma wakilin ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada, Sardaunan ƙasar Hausa, Honorable Alhassan Ado Doguwa, mai girma shugabanmu, malaminmu, shugaban wannan taro kuma limamin Kano, Professor Emeritus Professor Sani Zaharaddin, masu girma shugabanni na jam'iyyar APC na ƙasa da na jiha wanda suka halarci wannan taro, manyan shehunan malamai da limamai, mai girma shugaban wannan makaranta Community College of Education, wanda su ne ta hannunsu muka yaye waɗannan ɗalibai a shekarun nan 4 zuwa 5 da suka gabata, mai girma wakilin hukumar kula da aikin koyarwa, National Teachers Institute, sauran mahalarta wannan taro, musamman 'ya'yanmu, 'ya'yan Sardauna maza da mata waɗanda suka ci gajiyar wannan koyarwa har suka samu wannan certificate na NCE. Sauran 'yan uwa mahalarta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, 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 hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, da ya ba mu ikon halartar wannan taro na yau, da fatan Allah ya sa zama alheri a gare mu da addininmu. Yadda Allah ya tara mu nan, Allah ya haɗa fuskokinmu gidan aljanna. To ni ba wani jawabi zan ba illa godiya. Godiya hawa-hawa. Godiyar farko, bayan mun gode wa Allah subhanahu wata'ala, ina godiya ta musamman ga shi ƙanina kuma shugabanmu, mataimakin gwamnan jihar Kano. Mun haɗu da shi a majalisi mai amfani irin wannan kwana 3, 4 da suka gabata a Abuja. Shi ya wakilci gwamna a taro na ƙungiyar mahaddata Alƙur'ani na ƙasa baki ɗaya. Muka tattauna da shi, na ce muna gayyatarsa wannan taro. Kuma ya tabbatar min ma kafin mu haɗu in gayyato shi ya ga takardar mu a ofishinsa, kuma ya ƙudurta cewar zai halarta. Na haka muna godiya a gare shi, duk da nauye-nauye da ke kansa, wanda ni na fi shi sanin nauyin irin wannan kujera. Amma duk da haka ya garzayo, ba makara ya yi ba, dama ya sanar da mu akwai uzuri wanda shi ma aiki ne na Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya je yin walittakar aure wanda shi ma aiki ne daidai da irin wannan. Muna masa godiya. Ina masa godiya da ya zargo ƙanina ɗan majalisar tarayya Alhassan Doguwa, shi ma don ya sa mana albarka a wannan taro. Mun gode, da sauran shugabanni na jam'iyya. Godiya ta ta gaba ga ƙungiyar Wa'azuwal Irshad. Ƙungiya ce mai ayyukan da'awa na yaɗa addinin Musulunci. Shekara sama da 30 zuwa 40 wannan ƙungiya quietly tana aiki a lungu da saƙo na faɗin jihar Kano da ma abin da ya wuce haka har Jigawa. Su ne suka yi tunani, suka zo da shawara irin wannan cewar, "Sardauna, dama aikinka aikin malamin makaranta ne, ga wata shawara." Nan da nan muka karɓa, ko muka yi tunanin ba abin da za ka yi wa ɗan adam irin ka ba shi ilimi. Wannan gudunmuwa da suka bayar, kuma muka tsara, su suka zagaya lungu da saƙo, suka zaɓo waɗannan ɗalibai. Ba wai an zaɓo ɗalibai kawai ta ci barkatai ba, sai da aka yi ta jinjina kowanne da tarbiyyarsa da halayyarsa da kuma irin buƙatuwarsa ga samun ilimi irin wanda aka ba su. Alhamdulillah, mun ɗauki nauyin wannan karatuttuka, kuma ga shi yau mun shaida sun kammala. Kamar yadda mu da muke daga education muka sani, manyan al'amura guda biyu da suka fi komai mahimmanci a makarantu a fannin ilimi, na farko malamin makaranta shine a sahun gaba. Ko da ilimi na addini, na zaure, na lungu da ake yi, malamai su ne ƙashin bayan ba da ilimi. Duk inda ka tara ɗalibai ba malami, to wannan taruwar ta yi daidai da taruwar 'yan gudun hijira, ba za su tsinana wa kansu komai ba. Amma na yi murna ƙwarai da jin cewar gwamnatin jihar Kano mai ci yanzu, ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf, ta ɗauki gabarar tabbatar da samar da malaman makaranta isassu, ƙwararru a makarantunmu. Wannan ba ƙaramin hoɓɓasa ba ne wajen inganta ilimi. Haka muna masa godiya, kuma a madadin su waɗannan ɗalibai muna godiya ga Deputy Gwamna, muna godiya da duk waɗanda Deputy Gwamna ya kafa a matsayin shaidu na isar da saƙo cewar mai girma gwamna ya waiwayi waɗannan yara su zama cikin lissafi na waɗanda za a ba su dama su ma su je su raino mana 'ya'yanmu a makarantunmu firamare da makarantun gaba da firamare. Godiyarmu ta gaba shine godiya ga wannan makaranta, Community College of Education, musamman shugaban wannan makaranta, shi Dr. Muhammad Adam, irin yadda ya tsaya tsayin daka, kullum yana bibiyar, yana kuma samar mana da alƙaluma da lissafi na da me da me ake buƙata wajen ci gaban karatun yaran nan. Ya ba mu gudunmuwa, ya kuma ba mu haɗin kai mai yawan gaske da malamansa da suka ɗauki nauyin koyar da waɗannan ɗalibai. Muna kuma godiya ga iyayen waɗannan yara da suka ba da haɗin kai suka ƙyale su, musamman 'ya'yanmu mata da aka mara musu baya, a ba su ɗan kuɗin transport da ɗan abin da za su ci wajen karatu har suka kammala wannan karatu. Muna godiya ga iyayen yara da suka ba da haɗin kai aka kai ga wannan nasara. So a dunkule, Muna godiya ga dukkanin waɗanda suka ba da haɗin kai na samun nasara, kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da irin waɗannan al'amura na inganta ilimi a jihar Kano da faɗin tarayyar Najeriya. Allah ya albarkaci wannan karatu da kuka yi, Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku mazaje na gari, Allah ya ba ku mataye na gari, Allah ya ba ku ‘ya'ya masu albarka. Kuma kamar yadda masu jawabi a baya suka ce, lalle ku zama wakilan kirki. A wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, an tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, menene musulunci? Sai ya ba da dunkulalliyar amsa, ya ce musulunci shine kyakkyawan hali. Ƙurunƙus, duk iliminka, duk tarin karatunka, ko da kai ne ƙololuwar hafizin Ƙur'an, idan aka laluba ba ka da halayya ta gari, babu ruwan musulunci da wannan karatu naka. Don haka muna so yaran nan a gani a ƙar, a gani a halayyarku inda duk kuka tsinci kanku. Ku zama mutane na kirki, ku zama masu halayya ta gari. Allah ya ƙara yawaita mana irinku. Wannan makaranta kuma zan shigar da kukansu. Sanda shugaban makarantar ya yi jawabi, mai girma mataimakin gwamna bai iso ba. Sun yi kukan cewar it is a private community college of education. Har yanzu a gidajen aro da na haya suke karatu. Sun yi roƙo cewar gwamnati ta taimaka ta sama musu katafaren fili wanda za su samu fili na dindindin. Wannan zai ƙarfafe su. Don haka ni ma da yawun su ɗaliban, da yawun shugaban makaranta da malamansa,